Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Mayaka masu ikirarin jihadi sun tsananta kai hare-hare Burkina Faso tare da mamaye wasu garuruwa. Kotun Murtaniya ta zartar wa tsohon shugaban ƙasar hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan kaso bisa aikata laifukan karkatar da wasu kuɗaɗe. Hakan za ku ji cewar har-haren da Isra'ila ta kai yankin Gaza ya hallaka mutane da dama. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mayaka masu ikirarin jihadi sun tsananta kai hare-hare a Burkina Faso tare da mamaye wasu garuruwa. Na baya-bayan nan shine garin Diapaga da wasu wato da suka ƙwace a gabashin ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Burkina Faso na fuskantar ta'azzarar hare-haren ta'addanci tun daga ranar Lahadi 11 ga watan Mayu, inda farkon makon nan mayaka masu ikirarin jihadi suka ƙwace iko da garin Diapaga. Kafin wannan lokaci 'yan ta'adda sun fatattaki sojojin gwamnati da mayaƙan sa kai na cikin gida da ke taimaka musu a garin Jibo, tare da ƙwace iko da Sole da Yonde. Ko a ranar 28 ga watan Maris, garin Diapaga da ke kan iyakokin Nijar da Benin ya fuskanci mummunan hari daga 'yan ta'adda da suka kashe kusan sojoji 50 da mayaka da ke taimaka musu, inda suka wawushe sansanin sojin birnin. Karuwar hare-haren na zuwa ne kwanaki bayan ziyarar da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya kai Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, inda ya gana da ministocin tsaro na ƙasashen ƙawancen yankin Sahel OSA, inda suka tattauna hanyoyin daƙile kaifin masu ikirarin jihadi a yankin.
Kimanin mutane 100 ne hukumomin Mali suka kama daga cikin masu zanga-zangar neman ba'asin kamen da aka yi na fararen hula 30 da wasu mutane sanye da kakin soji suka yi. A cewar shaidu, mutanen da aka kama Fulani ne waɗanda ake zargin su da alaƙa da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi. Wani jami'i a yankin Diaprobe da ya nemi a sakaye sunansa ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AP cewar wasu mutane sanye da kakin sojin Mali ne suka kama mutanen a ranar Litinin, kuma har yanzu babu wani labari a kansu. To, lauyoyin fitaccen mai fafutuka ƙarƙashin inuwar ƙungiyoyin fararen hula da aka kama tun cikin watan Disambar shekara 2024, Musa Tchangari, sun bayyana tsare shin da ake yi a matsayin abin da ya saɓa wa ƙa'ida. Sanarwar da lauyoyin suka fitar ta ce ana tsare da Musa Tchangari ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma hakan na a matsayin karya dokokin ƙasar da kuma ta ƙasa da ƙasa da Nijar ɗin ta sanya wa hannu. Tchangari, wanda shahararren ɗan jarida ne, ya kasance daga cikin masu sukan lamirin gwamnatin sojin Nijar tun bayan kifar da gwamnati a watan Yulin shekarar 2023. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a wani rahoto da ta fitar kan cutar Parkinson, wato karkarwa, ta ce akwai yiwuwar 'yan Najeriya miliyan 5 za su iya kamuwa da cutar. Hukumar ta lafiya ta ce ya zama dole a ɗauki matakan gaggawa don samar da rigakafi. Murtala Adamu, wakilinmu daga birnin Kalaba, ya haɗa mana rahoto.
Dole sai an samar da ingantaccen tsari domin yakar wannan cutar, in ji rahoton Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya WHO. Galibi dai mutanen da ke rayuwa da wannan matsalar na fuskantar tsangwama, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda ke fama da rashin lafiyar ke cewa.
Wani lokaci mutane suna kallon ka wanda kamar ka aikata wani zunubi na musamman da ya haifar wa mutum irin wannan rashin lafiya.
A matakin samar da rigakafi na wannan rashin lafiya, an horar da ƙwararru masana lafiya daga gidauniyar Adele Desal. Jagoran gidauniyar ya yi tsokaci inda yake cewa dole sai an wayar da kan mutane akan wannan cutar.
Gwamnati za ta iya wayar da kan jama'a ta hanyar yin kamfen na kiwon lafiyar jama'a kuma da taimakawa marasa lafiya da ke fama da cutar Parkinson su samu magunguna.
Baya ga tsangwama da masu fama da wannan cutar ke fama da shi, akwai rashin tabbas na samun magani ko rigakafi na wannan cutar. Shin ko me yake haddasa wannan cutar? Dr. Osigwe Paul masani ne kan cututtukan ƙwaƙwalwa.
Parkinson ba cuta ce da ke yaɗuwa ba. Yana da muhimmanci a gane cewa cutar ba sihiri ko maita ke.
Ke haifarwa ba. Akan same ta ne a lokacin da ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwa suka fara taɓuwa, kuma babban dalilin da ke haifar da haka shine tsufa.
Ko ke cutar Parkinson ba ta da cikakken magani a likitance a halin yanzu, amma ƙwararru masana lafiya sun ce ɗaukar matakin rigakafi da wuri ita ce kaɗai hanyar da za a samu kariya da inganta rayuwa waɗanda ke fama da cutar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.